Hangen Dala ba shiga birni ba.
'Yan Kwankwasiya da kuma 'yan gwamnatin Kwankwasiya sun rikice, sun ruɗe, sun rikirkice.
Allah ya yarda duk bakin cikin ku sai an samu ruwa a jihar Kano. Duba da yadda kwamishina yake ta ƙoƙari.
Amma yau kwamishina ka ce abin nan sai an bada 30,000, 25,000, to ya kamata a sassauta wa talaka.
Kowa kana cewa miki ne, masoyinka mutum ɗaya ne, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ya zaɓe ka.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zama tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Da alama dai kalaman shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu kan batun rashin goyon bayan tsarin jam'iyya guda a ƙasar nan ya bayar da ƙwarin gwiwa ga wasu jam'iyyun hamayya, musamman jam'iyyar PDP da ke cewa za ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin ta ɗinke barakar da ke cikin gidan jam'iyyar. Yayin martanin da guda cikin jagororin PDP Abubakar Bukola Saraki ya yi, ya ce waɗancan jawabai ya yi musu ƙaimi a tsakar gidan jam'iyyar PDP. A don haka gabanin zaɓen 2027 duk wani rikicin jam'iyyar zai zamto tarihi tare da tunkarar jam'iyyar APC a bakin akwatu. A nan Kano kuwa za a iya cewa wancan batu ya sha bamban, duba da yadda mabiya jam'iyyar NNPP ke cewa gwamnan Kano na sauke musu kabakin alkhairi, musamman da Ibrahim Amas Flyover ke cewa sun gani a ƙasa.
Gode ma dugun ɗarika Kwankwasiya, bawan Allah mai gwagwarmaya, mai kishi, mai nema al'ummar Najeriya mafita, mai tausayin 'yan Najeriya talakawa. Madugu, ina matasan jihar Kano 'yan albarka, gwamna yana gaishe ku, kuma a ƙara addu'a domin ya da lafiya, domin abin da aka kulla na alkhairi a Maka ya zama an samu sauƙi mai ɗorewa, an samu jin daɗin rayuwa. Ina masu madafan iko, ba zan fagaji ba, a fito da kayan aiki domin a taimaka na ƙasa. Nake gode babana Kwamarak Ibrahim Abdullahi Waiya, Allah isaka da alkhairi, domin idan ka dawo daga Makan nan dole sai na ganka mun yi ido biyu, domin baba ka daɗe ba ganna ba, ba dan wani abu, domin in faɗi abin da ya damu ƙananan 'yan Kwankwasiya. Nake gode komishinan shari'a, Allah isaka mana alkhairi, mun ga aikin ga gwamna, a ƙara jawo shi. Nake ƙara gode duk 'yan Kwankwasiya ƙanana, sai da haka ku yi haƙuri, idan baba Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya ya dawo za ku ga canji, domin zai dungume ni je gaban mai girma gwamna in faɗi abin da ya damu ƙananan 'yan Kwankwasiya, domin mai girma gwamna shi ba baya iya bacci, duk tunaninsa da dukkan wani al'amuransa ya za a taimaka na ƙasa, domin haka ya gada a jan kakanmu madugun ɗariƙa Kwankwasiya na duk duniya. Nake gaida Alhaji na guda, amma na ce akwai magana sai mun haɗu. Nake ƙara godewa Zawa'i tare da Nura Bakwankwashe. Daga ƙarshe Aminu Zo Fly Over, ko mutum yana so ko baya so, Allah shi ke bada mulki. Kai biyayya a Kwankwasiya kake dukkan abin da ya kamata a Kwankwasiya, ko abu liman ko a canja masallaci.
Ba wai iya Ibrahim Amas Flyover ne yake da wannan ra'ayi ba, shi ma dai shugaban ƙungiyar Abba Populous for Muktar Garba Intine cewa yake gwamnan na jibintar lamuran al'umma.
Gwamnan 'yan fansho, gwamnan malaman makaranta, gwamna mai tausayi, gwamnan da ya ware naira miliyan 200 akan a taimaki malaman makaranta a basu bashi mai sauƙi. Mai girma gwamnan jihar Kano, gwamnan talaka, gwamna mai tausayi, gwamna mai imani, gwamna mai gadoji guda biyu tagwaye waɗanda ba su taɓa tsayawa ba. Duk da dai maƙiya jihar Kano taron kwaran da hama da wani na gwarzo da wani tsohon wanda ba sa gane tastan ɗin gishiri. Mai girma gwamnan jihar Kano, gwamnan da baka taɓa siyo bashi ba, mai girma Abba, da ikon Allah sai kayi 4 plus 4. Sannan mai girma gwamnan jihar Kano, a ƙaramar hukumar Fagge kana da ɗan amana, ɗan majalisar jiha wanda bai ci amana ba, Tukur Muhammad Fage, wanda ya sai gida Anas bin Malik na miliyan 7, an gina masallaci a Fage A, ya ƙara siyan gida a mazaɓar Rijiyar Lemo naira miliyan 15, an gina firamare. Mai girma ɗan majalisar jiha na Fage, Tukur Muhammad Fage, mutumin kirki, fari mai fara aniya, ya gina bohol a mazaɓar D2, ya gina bohol a mazaɓar D1, ya gina bohol a lungun Flasco, ya gina ta mai aiki da hasken rana. Tukur Muhammad Fage ya yi umfamin na mata guda 1,200 waɗanda ya ba kekunan ɗinki, injin murda taliya, injin niƙa, ya taimaki mata, ya ba su kuɗaɗe. Mai girma Tukur Muhammad Fage ya ƙirƙiri sabon asibiti.
Asibiti a Fage D2, sannan ya renovation ɗin ofishin Galadima, ya ɗora bene a makarantar Wafa. Mai girma gwamnan jihar Kano Tukur Muhammad Fage, koyo aka sa zaɓe zai kawo ma ƙaramar hukumar Fagge kafin 11 rana. Tukur Muhammad, go ahead, sai kayi ɗan majalisa kashi na uku.
Muktar Garba Intina kenan, sarkin yaƙin Sanata Rufai Sani Hanga. Kuma gaba ce da shi ma matashi Isaac ɗan labaran ke cewa in dai batu ake na tallafar rayuwar ɗan jam'iyya na ƙasa, to fa ya zama wajibi a yi yabo ga tsarin gwamnatin Kano, musamman yadda gwamnan ya samu mataimaka na gari.
Mu kullun tsarin mu Kwankwasiya ce, duba da dubin dubatar jin kan al'umma da ake. Muna gode mai girma jagora bisa ƙoƙarin da ya na samun mana da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Gwamna, Allah ya saka da alkhairi, duba da yadda ake ta hidimtawa mutane a gida da waje, kamar yadda mai girma gwamna aka taimaki al'ummar jihar Kano a Saudiya, Allah ya saka ma da alkhairi. Sannan muna gode wa kwamishinan yaɗa labarai Comrade Ibrahim Waiya, Allah ya saka ma da alkhairi, duba da yadda ka mori atakoki masu zafi, duba da yadda SSA Alajiji na Goda ya yi ƙoƙarin cirewa 'yan midiya takunkumi, sannan ya faranta musu rai a azumi, sannan ya ƙara faranta mana rai a wannan sallar. Mai girma SA, Allah ya saka ma da alkhairi. Nura Bakon Kwashe, Allah ya saka ma da alkhairi. Murtala Zawa'i, Allah ya saka ma da alkhairi. Ali Gyara, Allah ya saka ma da alkhairi. Sannan muna gode wa Jamilu Shehu Bakin Ruwa, Allah ya saka maka da alkhairi, da Ibrahim Sanata, Allah ya duba abin da kuka yi mana.
Wannan za a iya cewa kenan yanzu ba sauran ƙorafi, 'yan jam'iyya na ƙasa na amfana.
Ai idan ka duba yadda Alajiji na Gode ya fidda wa'annan dubun kuɗin, ya zo ya ajiye su, ya cire son zuciyarsa, ya cire buƙatarsa, bai kalli buƙatarsa ba, kawai ya za a sai wa gwamna martaba, a sai wa jam'iyyar NNPP martaba, sannan a kare gwadaban Kwankwasiya. Haka aka raba kuɗin nan. Ba abin da ya ja hankali na ja'in, wallahi sai da ne kamar ne kuka yadda aka fitar da wasu yara marayu, aka ce iyayensu sun mutu a wannan gwadaban, gashi a ba su. Aka ɗauko marasa lafiya, aka ce gashi a ba su. Mai girma SA, Allah ya kai matsayi gaba. Sannan muna gode wa mai girma gwamna yadda ka zuba kuɗi 6 biliyan akan harkar ruwan sha a ɗan soshiya. In Allah ya yarda, duk bakin cikin ku sai an samu ruwa a jihar Kano, duba da yadda kwamishina yake ta ƙoƙari, ko a shekaran jiya ya tattauna da wasu jajayen fata wajen a kawo matsalar ruwa a jihar Kano. Allah ka taimaki gwamna.
Ishaq ɗan labaran kenan, ɗan jam'iyyar NNPP. To amma wannan na zuwa ne a gabar da mabiya jam'iyyar APC irin su Sani Lawan Jingau ke cewa sun gaza fahimtar inda gwamnatin Kwankwasiya ta sa gaba sakamakon rikita musu lissafin siyasa da ya ce Sanata Barau Jibrin na yi.
'Yan Kwankwasiya da kuma 'yan gwamnatin Kwankwasiya sun rikice, sun ruɗe, sun rikirkice sakamakon faɗa ba cikawa da suke yi, tare da firgita da suka yi da bulldozer Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda duk abin da ya faɗa sai ya cika. Yau abin kunya, 'yan uwanmu ne suka tafi suka wakilci jihar Kano, a hanya Allah ya saukan musu da haɗari suka mutu. Yau saƙon Barau Jibrin Maliya da ya faɗa naira miliyan 22 an tura ta zuwa ga ahalinsu. Yau gwamnatin jihar Kano shiru kake ji. Wannan ibtila'i da ya faru a wannan kasuwa ta Farm Center, kasuwa ce ba ta gwamnati ba, kasuwa ce ta 'yan kasuwa. 'Yan kasuwan nan saboda soyayyar da suke wa Kwankwasiya a da hacci ake kasuwa 'yan Kwankwasiya, amma yau ibtila'i ya faɗa musu, amma yau gwamnatin Kwankwasiya ta kasa taimaka musu. Wai mataimakin gwamna ya je, amma ba abin da ya yi a wurin nan sai surutu, sai zance, sai karin magana, sai Hausa. Barau Jibrin Maliya bulldozer ya je wurin nan, ya faɗi abubuwa na alkhairi, ya so kan musu da kabanki na alkhairi, ya faɗi abubuwa na farin ciki. Sakamakon murna da jin daɗi da suka yi, sai da suka manta irin ibtila'in ma da ya faɗa musu. Barau Jibrin Maliya mai faɗa da shikawa ne, sun san cewa duk abin da Barau Jibrin Maliya ya faɗa sai ya tabbatar da shi. Daga jin cewa Sanata Barau Jibrin Maliya zai je, har an ƙagi wani kwamiti na an wani shirye-shirye, an ɗauka cewa Sanata Barau Jibrin Maliya in ya je zai saukar da kayan aiki ya biyo ta hannun 'yan gwamnati. To mun kiwayen gwamnatin Barau Jibrin Maliya za ta yi harka direct da 'yan kasuwa inda abin ya shafa. Su kuma yara da muka ji sun fito suna magana cewa wai ba a yi musu wani abu da sallah ba, sani cewa ba wanda zai iya 100% sai Allah. Amma muddin dai ko a makaranta ce a jarraba ka 60% ka tabbatar cewa ka yi nasara. Balle Sanata Barau Jibrin Maliya sama da kaso 90 na 'yan jam'iyyar APC da wanda ba 'yan jam'iyya ba sun amfaɗan da suke magana a kafafen yaɗa labarai da 'yan media da 'yan social media kaf ɗinsu ta hannun farin jakada Abdullahi Adamu Karkasara, da ƙaramar sallah da babbar sallah babu wanda ba a kawo kan ake maɗu da irin wanda 'yan gwamnati ba za su iya ba da irinsa ba, an kawo an ba.
Kalaman na Sani Lawan Jingau na zuwa ne a gabar da shugaban kwamitin amintattun kasuwar waya ta Farm Center Ahmad Abubakar lakabin Abba Corps ke cewa suna goyon bayan kwamitin da gwamnatin Kano ta samar da zai tattara musu tallafi, sai dai ya ce suna da shawara.
Iftila'i da Allah ya jarabe mu da shi na gobara ya zamanto cewa ana ta gudanar da abubuwa, wasu ma sai dai mu ji ba ma sanin abubuwan da suke faruwa, har ta kai ga an yi kwamiti, an tafi gidan gwamnati, gwamnati ta rusa wannan kwamitin, ita ma ta yi nata a matsayinta na gwamnati da take tunanin taimaka al'ummar wannan kasuwa. Saboda haka wannan gwamnati mai albarka muna tare da ita a dukkan al'amuran da take yi, mu masu biyayya ne a gurinta. Wannan shine dalilin da yasa muka ce ya kamata mu zo mu gabatarwa da gwamnati cewa muna da buƙatar ta duba al'amarin kasuwan nan. Kasuwan nan tana da ƙungiya, kuma ƙungiyar nan tana Da organization ɗinta wanda aka yi zaɓe ake yi. Akwai kwamitin amintattu, elders da shugabannin limamin kasuwa. Muna da tsari mai mulki mai zurfi. Muke ganin bai kamata a ce sai wani ya yi mana decision ba, mu za mu iya yi. Kawai buƙatar mu da gwamnati ita ce ta shigo ciki don ta zo ta taimaka mana, ta shirya mana da yadda za a yi tafiyar dan abin ya tafi daidai. Sakamakon kaga muna da account na ƙungiya Phone Marketers Repairs Technician Association na Kano State, amma yanzu kuma akwai wani account da aka bayar na tallafi da ake bayarwa. Gwamnati ta ce a ciki tafi so a saka duk wani tallafi da za a bayar. Wannan abin ya tayarwa da al'ummar kasuwa hankali sakamakon irin abubuwan da suka faru a baya, cewa aka yi gobara.
Me kuke buƙata a wannan kasuwa?
Muna so a yi mana adalci, gwamnati ta duba al'amarin nan sosai, saboda akwai 'yan a fasa a fasa a sha ruwan kwai da muke ganin mutane kawai an ji cewa za a samu tallafi suna ta rubdugu suna shigowa cikin al'amarin. Za mu iya gudanar da al'amuran nan, gwamnati ta shigo ciki kawai ta taimaka mana. Yaran nan da suka yi asara mu sun fi kusa da mu fiye da uwa, tunda yaran.
Ahmad Abubakar kenan, shugaban kwamitin amintattun kasuwar waya ta Famsanta. A batun tallafa wa 'yan jam'iyyar da tsohon kansila Nasiru Babakatu ya shigo da bayyana cewa sun sharɓi roman demokradiyya daga wasu jagororin APC Kano.
Godewa shugaban jami'ar APC na jihar Kano ƙarshen jagorancin ɗan sarki jikan sarki, muna gode masa inda ya taimaki wannan ƙungiya tamu ta APC Media Forum ga wani garo, imamu shinkafa, imamu kuɗi domin a hidimin sallah. Muna godewa mai girma Sanata Barau Ibrahim Maliya, Deputy Senate President, inda ya bamu gudunmawa da kuɗi da kayan shinkafa akan mu je mu hidimin sallah, shi ma muna gode mai ƙwarai da gaske. Muna godewa mai girma Sanata Abdulkarim AA Zaura, muna gode maka wannan ƙungiya ta APC Media Forum inda ka bamu kuɗi da kayan abinci mu je mu hidimar sallah. Muna godewa mai girma Komanda Murtala Sule Galadima Garo, shi ma inda ya bamu kuɗaɗe da kayan abinci kan mu je mu hidimin sallah. Wannan ƙwarai da gaske kun taimaka mana kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Muna gode wa Comrade Muhammadu Garba, shi ma inda ya bamu gudunmawa a harkar APC Media Forum ga wani Garo, wannan tsarin da yake a jihar Kano APC, ƙwarai da gaske mun gode. Wannan cike cewa APC mun yadda uwan mu ɗaya uwan mu ɗaya, ko mun yadda jagoran mu, ko muke gode wa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa gaba ɗaya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Ganduje gandan aiki, Ganduje na Alhaji Ahmadu Bola Tinubu, Ganduje mai tunani mai hangen nesa, Ganduje wanda ba a taɓa shugaban jam'iyya irinsa a tarayyar Najeriya ba, wanda ya zo shigo da gwamnoni cikin jam'iyyar APC, sanatoci, ɗan majalisar tarayya. Yau kowa sha'awa yake shigo da jam'iyyar APC domin mutum ne wanda yake da cijo, mutum ne mai tunani mai hangen nesa, kuma ɗan siyasa, grassroots ɗan siyasa wanda ya fara tun da ƙasa, ya taka madafai daban-daban, ya shigo jam'iyya tun daga jiha zuwa mazaɓa zuwa local government, ya samu mukamai daban-daban a siyasa a tarihin Najeriya. Wannan ƙwarai da gaske amfaninka iya da yawa a Najeriya, tun da kai mai tunani mai hangen nesa, ƙwarai da gaske mun gode maka. Muna gode wa shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano inda ya haɗa kan kawunan yan APC a jihar Kano, wajen jam'iyyar mu mai girma Abdullahi Abbas, aikin ka yana kyau, ko mun ga da cewa kai jagora ne, ko mun ga da cewa za ka kai mu nasara in Allah ya yarda. A madadin SA Aminu Barau Gwale, shugaban APC Media Forum Gawuna Garo.
Batun na Nasiru Babakato na zuwa daidai ne da na dattijo Sani Garka ɗan Batta, wanda ke faɗin babu wanda ke riƙe da mabiya jam'iyyar APC musamman a jihar Kano kamar wakilin arewacin jihar, wato dai Sanata Barau Jibrin.
Maliya ba jira sai iba, sarkin ƙudiri, sarkin turanci, sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ɗan Jibrin mai zakka ƙudiri. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Santoriya ta Arewa. Lokal gamman 13, mazaɓa 151. Ba mi zaɓen tumin dare ba, da rana muka zaɓa, ido na ganin ido. Ɗan Jibrin ka cika gwarzo, komai muke so kayi.
Amma baba, ina batun da ake na cewa wasu daga cikin ahalin siyasar gidansa suna korafi cewa kamar ba a kula da su?
A'a, ya kamata duk wanda ka ji ya faɗa haka sai dai yin godiyar Allah. Kowace lokal gamman ja'in ka zo mu je. Akwai wutar lantarki, akwai ruwan famfo, akwai makaranta university, akwai tiyata irin na Abuja. To me muke so ga ɗan Jibrin? Bayan haka a kowace lokal gamman kaɗan daga Amfame ya raba mana motoci, ya raba mana babura, ya raba mana kekunan ɗinki, ya raba mana injin ban ruwa, ya raba mana injin markaɗe, ya raba mana shanu na aiki, ya raba mana jari. Me muke nema? Duk wani wanda ka je yana kuka to ya haƙuri. Yanzu Barau Jibrin ɗin nan shine ya riƙe arewa, ya riƙe tsakiya, ya riƙe kudu. Shi kaɗai ne fa yanzu Yake taimakawa 'yan jam'iyya a jihar Kano. Ba dan Barau Jibrin ba, wallahi da yanzu maganar APC ma a Kano ba za a yi ba.
Amma baba, shugaban jam'iyyar APC ma fa a jihar Kano yake, na ƙasa gaba ɗaya.
Duk suna Abuja.
Ba sa waigowa su ga 'yan jam'iyya.
Me za su zo su yi? Ɗan jam'iyya za ka je Abuja ne? In ka je Abuja sai ka kwana 10 baka gansu ba. To kuma an ban da Barau da yake taimakawa yake farfado da jam'iyyar nan tamu, wa'yansu 'yan adawa suna bari suna dawa tamu a dalilin Barau Jibrin. In dai ɗan Santoriya da Arewa ne, dan Allah mu ɗauki haƙuri mu yi wa Allah godiya da Allah ya ba mu gwarzo Barau Jibrin.
To amma dattijo Sani Garka ɗan Batta na ficewa ne sai aka jiyo hadimin Nura Hussaini President, wato Horabin Rabiu Abdullahi ɗan Shayi, na faɗin dasan Nuroman demokaradiyya zai zagaya dukkanin mazaɓin ƙaramar hukumar Rimin Gado, musamman da ke bayar da saƙon a madadin mataimakin shugaban ƙaramar hukumar.
Mai girma Excellency Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abba gida gidan Kanawa, ba za mu daina maka godiya ba saboda aikace aikacen alkhairinka a matakin jihar Kano. Ko babu komai ya kamata duk mai kishin Kano ya fito ya gode wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma a zo a gode wa jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya Injiniya Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, adalin jagora dan kishin ƙasa uban talakawa, domin Kwankwaso ne ya assasa wannan abubuwan alkhairan da muke ciki a yanzu a jihar Kano. Zan yi amfani da wannan dama in yi kira da kafatanin 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Rimin Gado, a madadin mai girma Bayis Ciyaman na ƙaramar hukumar Rimin Gado Honorable Inuwa Ɗanzare, ya ce mu tabbatar wa da al'ummar ƙaramar hukumar Rimin Gado duk ɗan Kwankwasiya ya kwantar da hankalinsa, cikin yardar Allah abubuwan alkhairai za su sauka da dukkanin 'yan jam'iyya. Duk wanda ya ba tsarin nan namu na Kwankwasiya gudunmuwa. Sako daga Honorable Inuwa Ɗanzare ya ce mu tabbatar muku ana sanar da dukkanin 'yan jam'iyya a kowace mazaɓa kuma a kowane mataki.
Dambarwar da ake yi a ƙananan hukumomin ku an sasanta ne?
Abin da nake so in tabbatar ma ba wannan maganar na zo ba. Ai ina tabbatar ma in zan shiga wannan maganar daga baki na za a ji to, amma lokaci bai ba, nan gaba kaɗan zaka san inda na dosa. Amma yanzu sako ne na mai girma Bayis Ciyaman na ƙaramar hukumar Rimin Gado Honorable Inuwa Ɗanzare, masoyin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, cikakken ɗan Kwankwasiya mai aƙida, wanda tunda muke Kwankwasiya da mu da shi bai taɓa rawa ba. Wannan dalilin ne yasa yace 'yan Kwankwasiya ku ƙara haƙuri, dukkanin wanda yake ganin ya wahalta wa tsarin Kwankwasiya ba a yi masa komai ba. Sakon Honorable Inuwa Ɗanzare ya ce a ƙara haƙuri, cikin yardar Allah ana sane da kowa.
Honorable Rabiu Abdullahi ɗan Shayi kenan, mashawarci na musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Rimin Gado. Kuma gaba ce da shi ma hadimin gwamnan Kano Honorable Sani Yalo Gurjiya ke kira wajen kawo ɗauki ga manoman yankin Kano ta Kudu.
Godiya ta musamman ga alhazawanmu na jihar Kano wanda suke ƙasa mai tsarki, musamman malaman da muka yi alkawari da su a ƙasa mai tsarki za su yi wa zababben gwamnan jihar Kano addu'a. Inda mai girma gwamna yake faranta wa al'ummar jihar Kano, Allah ya faranta masa. Inda yake kyautata wa al'ummar jihar Kano, Allah ya kyautata masa. Kuma suka ce za su yi masa addu'a, Allah ya raba shi da hajiya lafiya, Allah ya shiga cikin lamarinsa. Mai girma gwamnan jihar Kano, Allah ya dawo da kai lafiya. Saƙon talakawan jihar Kano, musamman mutanen Bunkure, Kura, Garin Malam, mu ne manoma rani da damuna. Mai girma gwamna, da ranan nan mun samu ibtila'i, an samu irirrika marasa kyau, kuma an samu annoba ta tsutsa, ta cinye tumatir, ta cinye tattasai, ta cinye albasa, ta cinye masara. Talaka ina cikin wani hali, ina da buƙata a taimaka masa. Mai girma gwamna, a matsayin mu na jami'an gwamnati wanda talakawa suke kawo mana kukansu, kuma muna alfahari da ƙuri'ar talaka. Mai girma gwamna, muna roƙonka dan Muhammadu Rasulullahi a kirawo kwamishinan gona na jihar Kano, a zaunar da shi, a gaya masa magana ta gaskiya. Gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnati ce ta talakawa, kuma gwamnati ce mai tausayin al'ummata. Wannan kuɗin da aka ce za a karɓa a hannun talaka yayi yawa. Shi mai girma gwamna adali ne, duk abin da ikama talaka ibiya daga 10,000 ne zuwa 8,000, kuma talaka ina biya. Amma yau kwamishina ka ce abin nan sai an bada 30,000, 25,000, to ya kamata a sassauta wa talaka. Wannan gwamnati tamu ta zo ne da kyakkyawan niyyar ta taimaki al'umma, ba wai an zo an kawo kwamishina da niyyar ka nemi kuɗi a hannun talaka bane. Mai girma kwamishina, ka sani an kawo ka ne da niyyar a taimaka wa al'ummar jihar Kano don 2027 a kuma fitowa zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Sani Yalo Gurjiya kenan, sarkin noma a yankin Kano ta Kudu. Haka abin yake a wurin takwaransa Balaraba Ozil Bunkure da ke zaman hadimin gwamna kan harkokin majalisa, wanda ke faɗin hankalin mai yankan kaba ya koma garina. Ko ma dai kalaman gyara kayan kaga shugaban karamar hukumar Bunkure da Bahaushe ke cewa ba zai taɓa zama sauke mu raba ba.
Dole mu faɗa Alhaji Ali Barkun gaskiya, shugaban ƙaramar hukumar Bunkure. Mulkin Bunkure ba haka ake, mu a Bunkure muke, wasu mun ga inda suka mulkin su da dama sun yi sun.
Gama ba haka ake ba. Ba a mulki da cewa wani muki ne, wani muki ne, wani muki ne, baran aiki da shi ba. Kan nan guda 10 da aka yi su rana ɗaya ka zaɓe ku da su, suna da dama kanka, kana dama kansu, ka hana su damar su, ka hana su damar da su taimaki ƴan mazaɓin su guda 10. Haka adabezoji guda 10 ka hana su damar su, ka hana su taimaki ƴan mazaɓin su saboda ka ɗauke su dukkan mukiya ka ɗauke su saboda ba kai ka yi su ba. Haka ɓangaren ɗan majalisa kai zaura su shawara ko wani ya za a yi kaza ko ba za a yi ba, duk ba wannan isa kowa kana cewa miki ne, masoyinka mutum ɗaya ne, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya zaɓe ka, duk Bunkure ba zaɓe ka ba, shi kaɗai ne ika. Haka ake yi, ka kaddara Allah ya kawo ka kuma da mulki aka yake faruwa. Amma ka ce dukkan yanzu da gurara zaka je ka ɗauko zo baka shawara kan harkar mulkin Bunkure, dole sai da ƴan Bunkure da ya kai mulki, dole sai da kansiloli. To ka ki duk abin kuma da yake faruwa akan mulkin baka ganin daidai. Nan ka zo akan rabon taki sai da aka yi wawa, nan ka zo akan ɗaya sakatariya da za a yi sabuwa, duk rashin iya mulkin ne. Ka tsaya ka nemi shawarar waɗanda suka san mulkin ka yi da su, ka ƙi ka ɗauki kowa mukiya. Kullum alfaharin ka kai cikakken ɗan Kwankwasiya ne, washe kai Kwankwasiya, washe ka shigo ka zo ka samu Honorable Hafiz Sharif Gambo ci da cikakken ɗan Kwankwasiya a nan ka same shi. Hatta Maryam Kullu ta fi Kwankwasiya wallahi domin samun takaccen Kwankwasiya. Amma kowa miki ne, ko za mu gaya ma gaskiya, ko ka yadda ka haɗa kai da waɗannan wannan Allah ya haɗa ka aiki da su, ko kuma kai ta ganin ba daidai ba cikin mulkin ka. Dole ne Bunkure, hatta mulki Alhaji Liman Gwaneri wallahi har yanzu da dama ake, domin rashin Alhaji Liman Gwaneri abun kure matsala ne wallahi. Ya fi ka kwarewar sanin mulki, ya ake mulki, ci gaban Bunkure, abin da i na ɗan watanni wallahi har yanzu baka yi shi ba, rabin sama baka ɗauko ba. Kuma ne ke iya taimakon ƴan mazaɓin sa, shi ma ba da kuɗin zinar ka gama ɗin Bunkure dogara ba, da kuɗin da yake nemo a kasuwa ke taimakon su. Wannan kansila na Bono Zafar ɗin nan, amma in ban da shi kai so nan gaba ɗaya kasa kasa a cikin matsala. Dole ƴan Bunkure su yi ladama rabuwarsu da Alhaji Liman Gwaneri. Liman Gwaneri ya kai dattijo wallahi, ya kai mutum da iya mulki.
To amma Balaraba Ozil Bunkure yana faɗin akwai gyara a nasu yankin ne a gabar da Magaja Alasan Challawa ke yabo ga nasu jagorancin, wato shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso.
Godiya ta da farin ciki na ga shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Gali Basaf, a bisa tallafawa 'yan jam'iyya da ya da jika hantar mu da ya. Alhamdulillahi, mun yi layya cikin kwanciyar hankali domin sako ya zo daga hannun Honorable Rabi'u na Rabi'u, shugaban ƙungiyar mu ta kafofin sadarwa na ƙaramar hukumar Kumbotso. Muna godiya shugaban ƙaramar hukuma, Allah ya saka da alkhairi. Sannan zan yi amfani da wannan dama in godiya ga Honorable a bisa aikin titi da ya mana daga Kuyanta Inna Kankare zuwa Ɗan Jirima. Alhamdulillahi, mutane suna ta godiya, suna farin ciki, suna sa albarka. Wannan abu da ka fitar da mu daga cikin wannan kangi na bacin ran titin mu, Allah ya saka maka da alkhairi. Sannan alhamdulillahi, kullum muna ƙara godiya ga shugaban ƙaramar hukumar nan a bisa kulawa da matasa ta fannoni daban-daban a harkar ilimi, harkar lafiya. Muna ƙara godiya, muna ƙara jinjina masa, kuma muna fatan Allah ya riko da hannayensa. Sannan muna godiya, ranka ya daɗe, a ƙara riko ga Chief of Staff Dr. Mansur. Wannan bawan Allah akwai tiritiri da yake yi da al'umma, wannan wani abun baka san yana yi ba, yana higa lungu da saƙuna domin a ƙara jinjina mutuncinka da kuma fahimtar da mutane da kuma taimakon al'umma ta sirri wanda baka sani ba, yana ci gaba da harkokin matasa. Allah ya saka masa da alkhairi.
Kalaman na Magaja Alasan Challawa na zaman guda da na Kwamrar Shamsuddin Yahaya Kibiya da ke shugabantar ƙungiyar Yarima Media Forum, wanda ke cewa sun gani a ƙasa dangane da hidimtawa al'umma daga guda cikin hadiman gwamnan Kano a ƙaramar hukumar Kibiya.
Ina cikin farin ciki wannan rana domin Honorable Abubakar Usman Kibiya ya sa ni cikin farin ciki kamar yadda ya sanya dubunnan al'umma irina cikin farin ciki. Honorable Abubakar Usman Kibiya ya shigo a ranar jajiberin sallah cikin ƙaramar hukumar Kibiya, inda ya rinka shiga lungu da saƙo ƙungiyoyi, tun da ƙungiyoyin direbobi, tun da ƙungiyoyin 'yan gwari, inda ya rinka ba su gudunmawar kuɗi domin yin hidimar sallah don ganin sun yi sallah cikin jin daɗi da walwala sakamakon kuncin rayuwa da al'umma suke ciki. Wannan yanki namu, Honorable Abubakar Usman Kibiya ya zama uwa, ya zama uba, domin in ka duba yadda bai yi ƙasa a gwiwa bayan ya sassallami ƙungiyoyi da kabakin arziki, sai da ya garzaya babban asibitin ƙaramar hukumar Kibiya kamar yadda ya saba dama duk ƙarshen mako idan ya shigo, inda ya rinka ba da gudunmawa domin al'umma masu ƙaramin ƙarfi su sai magani, inda ya rinka zagawa lungo da saƙo ganin ina matsalar tsaro take, ina matsalar ruwa take, ina matsalar ilimi take, dan ganin ya magance. Haka ya rinka zama da al'umma wanda suke kwamiti na tsaron gari, ya rinka ba su gudunmawa domin su ma su je su yi bikin sallah lafiya cikin ƙoshin lafiya. Hakika wannan bawan Allah ya ɗauki hali na injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Hakika wannan bawan Allah ya ɗauki hali na injiniya Abba Kabir Yusuf. Haka zalika muna yi masa fatan Ubangiji Allah subhanahu wataala ya aiko maka da wata babbar kujera, Allah ya kai ka matsayin gaba, Allah Ubangiji ya cika buri yadda kake ɗawainiya da Al'umma ka ci gaba. Wannan abubuwan alkhairin da ka ɗauko, hakika alkhairi baya faɗuwa ƙasa. Da ikon Allah muna addu'ar Allah zai kai ka matsayi wanda ba a taɓa zato ba, domin kai ne SSA a jihar Kano tilo da kake irin wannan kabakin arziki. Wannan aikin da kake yi aiki ne wanda hakika duk mutumin da ya zo wannan yanki namu, ba iya ƙaramar hukumar Kibiya ba, yankin Rano, Kibiya da Bunkure, kai hatta yankin Kano ta Kudu, al'umma suna ganin irin ɗawainiyar da kake musu. Haka zalika a ƙarshe ina yabawa hadiminka, ma'ana MD Muhammad Hudu, hakika shi ma ɗan amanar ka ne, mutumin kirki ne a wannan tsari namu na
Kwamarar Shamsuddin Yahaya Kibiya kenan, shugaban ƙungiyar Yarima Media Forum a jam'iyyar NNPP. NNPP da hadimin shugaban ƙaramar hukumar Kura Al'amin Sani Dan Hassan ya shigo da taya murna ga wakilin na majalisar tarayya Honorable Yusuf Umar Datti bisa cika shekaru 2 da matashin ke cewa san barka.
A madadin zababben ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kura, Honorable Rabi'u Babina Ƙarfi, tare da mataimakinsa Alhaji Bello Gambo Kura, da sakatarenmu mai albarka Adamu Umar Dan Hassan Daɗin BIO, da al'ummar Kura Madobi Garin Malam gabaki ɗayan mu, muna taya ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kura Madobi Garin Malam, wato Yusuf Umar Datti Kura, bisa cika da shekara 2 mai albarka. Aka kawo aikace-aikacen alkhairi wannan yanki, tun daga kan samar da ajujuwa da hanyoyi, tare da aikin ido ga mutane sama da 3,000 a yankin Kura Madobi Garin Malam, tare da jika hantar 'yan jam'iyya wajen rabon mashina tare da motoci da kuma empowerment na kuɗaɗe. Mai girma Yusuf Umar Datti Kura, Allah ya riƙa maka, ci gaba da aikace-aikacen alkhairi. Haka ya ce a gaya wa mutanen Kura Madobi Garin Malam, wannan shekara ta uku da aka shigo za a yi ta a jika hantar 'yan jam'iyya wajen tallafa musu da abubuwan da za su dogara da kansu da yardar Allah. Ya ce a wannan shekara za a ci gaba da kawo duk wani aikace-aikace wanda zai zama alkhairi a yankin Kura Madobi Garin Malam. Honorable Ladan Habib Sadiq, sarkin yaƙin injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kuma shugaban matasa na karamar hukumar Garin Malam, ya ce yana wa ciyaman ɗin karamar hukumar Garin Malam barka da dawowa, wato barista Aminu Salisu Kadawa, tare da Kanal Usman Garin Malam. Wannan aikin haji da suka je, da fatan Allah isa an yi karɓaɓɓiya. Ladan Habib Sadiq, al'ummar karamar hukumar Kura sun ce a yi maka godiya bisa shigowa da kai a ranar Laraba, kai gaishe-gaishen barka da sallah ga jagorori a karamar hukumar Kura. Da yardar Allah, wannan zuga da ka jawo ka shigo cikin karamar hukumar Kura, mu matasa sama da mutum 200 muka tare ka, babu abin da za mu ce sai dai mu ce 2027 Allah imai da gyaɗa zina.
Al'amin Sani Ɗan Hassan kenan, hadimi na musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Kura, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.